Ina kwananmu? Ina ini? Na ce ina ini? Waɗansu ba su amsa ba domin da ce za a raba kuɗi ne ba ba su ba za su amsa. Na ce ina ini? Yawwa. Na zo da saƙon gaisuwa daga gurin iyalina. Na zo daga saƙon gaisuwa daga wurin department nawa. Cikin hiran da aka bani yau, adalci a cikin al'umma. The importance of justice in the society. Muhimmancin adalci. Zan ɗauka daga inda ya karasa. Ya ce muna bin ko kuma muna rayuwa a gadamanmu. Ba ma rayuwa ga koyarwa da annabai sun ba mu. Zan tambaya musamman maza. Wane ne yake da mashin a nan ko mota ya daga hannu? Kana da mashin, kana da mota. Ka riƙe hannun nan, riƙe shi, riƙe shi inda ke. Zan yi wani tambaya don ka saukar da hannu. Wane ne ya taba zuwa filling station ana queue, sai shi kuma shi ma ya ji daɗi ya bi queue, ya riƙe hannun shi, ya sauka da hannun shi? Amma idan kai mai son bin yanke ne, ka riƙe hannunka. Kun san abin da ya faru yanzu? Na sadu da yara da ina musu koyarwa, na ce wane ne a cikin ku ya taba fitsarin kwance? Sai kowa ya ce shi bai yi ba. Sai na ce musu to amma ni na taba fitsarin kwance. Wani lokaci me yake kawo fitsarin ma sai in mafarki kaman ina waje ne, sai na tashi tukuna sai in gane cewa akan gado nake. To wane ne a cikin ku ya taba irin wannan? Sai kowa ya daga hannu. Ina jin da na yi haka zan kama waɗansu a nan. Dokan koyarwan addini da aka ba mu, mun samu, mu kuma amince shi cewa addini ne za a gan mu da shi, yana da dokoki, yana da ka'idodi. Ga yadda za ka yi ma kanka, har ma akwai wani general ka'ida da aka ba mu, an ce ka yi ma makwabcinka abin da kake so wani mai ya yi maka. Adalci. Ka yi ma makwabcinka abin da kake so wani ya yi maka. Galibinmu a nan abin da ya mamaye mu shine son zuciya, selfishness. Muna son mu, mu. Gwamnatin nan haka ya ci gaba a mu ɗin muna cikin, kuma mu yana ba mu wahala. Justice does not rule. A Amos inda muka yi, ya yi karatu, verse 21 na shi before ya kai 24, ya ce Ubangiji na mu ta wurin Annabi Isa ya ce, na ki ibadanku, na ki ka'idodinku, na ki hadayanku duka, na ki shi. Dalilin domin kai ya ce ma na ki wakoki da kun kawo gare ni domin yabo. Dalilin domin ba ku yarda adalci ya mamaye ku ba. Ana ganin ku a waje ba a gan ku kamar nawa ba. Ana gan ku da sunan kowa na zaman zaman kanshi. A turanci ne ya fi daɗi, you are on your own. Adalcin da muke maganan shi ne yana da daɗin kirawa, amma binta yana da wahala ga waɗansu. Amma idan ka bi shi, za ka sauka daidai. Amma idan ka ki bin shi, kun san ni bakauye ne. Na zo na same kaina wurin na'urar da sai an yi ta jujjuya hannu. Idan ka bi shi, za ka samu farin ciki, za ka samu salama. Ka'idodi, our values are missing. The traditional values into the religion too are missing. Idan ibada da ya cancanci mu riƙe, ibadan nan muna yin shi commercially.
Muna yin shi ba tsoron nan na shi mahalicci da kuma wannan shari'a na ranar ƙarshe, na ranar tashin kiyama, ba shi a zuciyarmu. Wani marubuci ya ce duk ranar da ya tashi da safe yakan gaya ma mahalicci, ya ce, to, kila yau ne ƙarshe na, amma ka shirya ni domin in sadu da kai. To, kila yau ne za ka gani na ƙarshe, gobe ba ni ba ne. Amma abin da zai baka cin gaban rayuwa, ko a ta kasuwanci, ko a ta ma'amala anguwa, ko a ta ma'amala da makwabta, adalcin nan sai ya mamaye ka. Justice, it means treating people with fairness, giving them their due, and establishing the system that bind people in a right relationship. Dangantaka tsakaninka da makwabcinka, dangantakanka tsakaninka da yaranka, dangantaka tsakaninka da danginka. If that right relationship is not established, I am telling you, you are living on your own. Akwai wani malami na ne ya ce ka sa a san ka da wani abu. Are we together? Malami na ya ce ka sa a san ka da wani abu. Wani a nan an san shi da gaisuwa, wani a nan an san shi da bin lokaci, in aka ce a sadu ƙarfe 10 shi na wurin. Wani a nan an san shi da ma'amala da jama'a. Wani a nan kowa an san shi da wani hali. Wani a nan kuma an san shi da zuwa jaji. Idan an yi mutuwa a wani gida, ka ga mutum na wurin. Yana yi domin shi ma in ta zo kan shi a yi tare da shi. That binds the right people in the right relationship. It is a very crucial functioning in the society. Very crucial. Idan akwai adalci a tsakaninmu, idan akwai adalci ma tsakaninka da matanka, za ka ji muryar zaman gidan ma daban yake. Amma idan ba adalci, mutum misali ka kawo mata a gida, kai mai gida, gashi mu mazan nan mun iya shan shayi a waje, matan kuma tana fama da koko a gida. Ta kira ka ma domin ka aika ma da kuɗin cefane, ka fara ma da rikici. Idan ka kawo mace a gidanka, ya nuna maka cewa a adalci, ka yi mata adalci, ka biya mata bukatanta. Amma waɗansu ma nan dai a yi aure. Na sadu da wani abokina a Rigasa a Kaduna, Mohammed Tukur. Ya ce mun, ina ga matan shi, ai matan shi nan ta iya mishi kirarin addu'a. Wato idan zai fita ɗin nan, sunan shi Mohammed, baban shi ne Tukur. Za ta ce, yaron Tukur, mijin wacce nan, Allah ya baka nasara, Allah ya kai ka lafiya, in ji dawowanka kalau, in ka kai ka kira ni. A kirarin sallama ke. Yaro na ne a secondary school. Sai na ce mishi, Muhammad, abin da ya sa ka ga matan nan tana kirari, kana cikata abin da ya cancanta da adalci mata. Idan ka fara musguna mata, kana shiga ma tana da damuwa. Yana kamar da mu masu wa'azi, idan ba mu da shiri da matayenmu a gida, mun zo muna wa'azi, matanka tana ciki, za ta ji daɗin wa'azi? Kila maka buɗe baki ce, kai, ku yi zaman lafiya fa. Ita matanka kuma a cikin jama'a tana ce, wannan faɗa dai a ji. Zaman adalci. Idan Alzazzagi ya kawo Shi'a, ga ta nan ta shiga lafiya, muna zato shekaru 10 masu zuwa garin nan zai mamaye da Shi'a. Amma kafin ya mamaye, sai an gan ku da adalci. Sai mu an gan mu zumunci mu tare. Idan mu Krista mun gan ku, za mu gan 'yan'uwa. In kuma kun gan mu, ku gan 'yan'uwa. Amma kada ku gan mu ganin abokanin gaba, to zaman ba zai yiwu ba. Na taba gaya muku, na ce an yi zama tsakanin maciji da bushiya, sai maciji ya shiga damuwa. Haka na faɗa muku. Sai bushiya ya ce musu, ya ce, Sai ya kai kara gurin sarkin dabbobi. Sai sarki ya kira, sai ya ce, "To, yanzu ya ne zaman nan zai yiwu?" Sai sarki ya ce, "To, bari in ba ku uzuri, kashedi, zaman sai an yi ta da doka. Maciji, kai ne za ka fara shiga rami, bushiya, kai ne za ka zo da baya." Kuma maciji ya ce shi fa zama fa da ana za a hada da taba wuciyan shi fa shi bai so. Sai bushiya ce, "To, ni ma duk wani zaman da za a yi ba soke juna, shi bai jin daɗi." Idan za ka zauna da makwabcinka, idan za ka yadda muhimmancin adalcin nan ya mamaye ka da makwabcinka, dole ne ka ga muhimmancin shi, ka kuma san abin da ya kamata ka yi mishi, shi ma ya yi maka. Ko ka sani ko ci abinci ma akwai adalci. In ka doke shi da barkate, haka shi ma zai bi ka da barkate. Mun sadu a wani wuri, sai na don kowa da yadda yake cin abincin shi. Ko muna ci iri ɗaya ne? Waɗansu bakinsu akwai kula. Sai aka haɗa mana wani tuwo da miyan kubewa, gashi tana tasowa da zafi. Gashi ina jin yunwa, amma wanda muna ci tare da su kuma ba su ji zafin ba. Gagan ya sara, ya kada miya ɗin sai ka ga ya jefa sai shiga mishi kul. Ni kuma na bi shi tun a hannu na tuwon tana zafi. Na kada nan ya hada zafi, na sake kada nan ya zafi, sai na jefa ta baki. A bakin ma ya fara zafi, in cire in yar mana, sai na ce bari in haɗiye. Da na haɗiye sai na fara mikewa. Na fara mikewa domin ban bi dokokin wannan tuwon ba. Kai, zama ma ko a rayuwanka, na kai ku wurin tuwo, ko tuwo ma za ka ci in baka ba ta adalci ba akwai damuwa. Fairness, ka kula da makwabcinka, ka lura da shi. Idan man ka girme shi, ka nuna mishi kai yaya ne, kada ka zama yayan kobo. Idan shi kaninka ne, ka nuna mishi uzurin kani. Let the values be preached. A Christianity ana gaya mana cewa a senior is a senior, an ce respect your elders. Amma mu respect ma yanzu muna lura ne. In ka ga wani ma respect naka, ya respect naka domin akwai abu da zai samu a jikinka. In ka ga matanka ma tana baka ladabi, to ta ga wani abu a jikinki. Ko zama anguwa, kai kowane gida anguwa yana da sunan shi. Kowane gida kuma anguwa yana da yanayin da suke magana a gidansu. Na samu wani yaro ya je wani kauye, ya ce mun, ya ce a kauye din ashe ana gaisuwa, ana mari ne sai a yi gaisuwa. In kai bako ne sai an yi maka tafiya kuma tukuna suka a san kai bako ne mai kyau. Shi ne ya je kauye din. Ya je fira ne da wata budurwa. Da zuwan shi kurin ya sauka ya zauna kurin sai ya ja mashi ba, sai ya yi ta shafawa. An jima ya kai wani bako, wani babban garin ma ya shiga, ya zo ya shafa mishi ba. Kai, ya ce zaman garin nan shi zai bar garin. Domin wannan abun da ake hada da dukan nan ba zai yiwu da shi ba. Yanayin garin kenan. So kowane gida da sunan shi. Anguwa ma kowane gida da sunan shi. Mace ma a aurenki mijinki ya waye ki. Na gaya masu Ibrahim jiya, na ce wani abokina, ana gaya mishi cewa matan in ka fita fa ita ma tana fita yawo. Sai ya fita ya zauna a gefen ƙofar gida. Idan da ta leka bata gan shi ba, sai a inda yake zaune sai ya yi mata waya. Ya ce ina, ya gaishe ta, ta kai ofis ko? Ya ce eh. Ina kike? Sai ce wai ga tana ƙofar gida. To ki ba ma, wai ya dan fita. Tana ta A, B, C, D, ta kai Z, ba wani abu da ya a gaban Z kuma. Sai ya kashe waya. Ya dawo sai ya nemi kujera ya zauna ƙofar gida.
Da ta fita a kwararo, kasan matan masu, kamar da na ga masu Ibrahim na ce da ne ake kulle. Yanzu mata kana kulle a gaban a kofan gida na zaure, ita tana da mahuji na burgu a waje. An san ki. Idan ke yar kirki ne ma kina talla ma an san ki. Halin ba a boyewa. Idan ke mace mai adalci ne za a gan shi. Muhimmanci a cikin yanayin zaman gari a al'umma, muhimmanci shine kai ka gan darajar kanka, wani zai gan darajar nan a jikinka. Ba za ka taba jin mangoro ya yi shela ya gaya ma mutane ce ina da zaki ba. Amma wanda sun taba mangoro ne sukan ce wannan mangoro na da zaki, domin sun san abin da ke jikin mangoro. Fairness and equity. Giving each person their due. Abin da ya cancanci ka ba ma wani ka bashi. A zamaninmu na siyasan da ake kama a durmushe, kaga wani ya dan shiga siyasa an bashi buhu ɗaya, ku je ku raba, zai ce buhun ya bata. An bashi sako, an baka sako maka kai ma wani. Give to Caesar what belongs to him. Give the due. Bayar da shi. Ethical and philosophical concepts. These are justice that the ethics said this. Yanayin zaman gari ya ce gashi. Lokacin da ake bin dokoki, lokacin da ake ana tuna da yaki da rashin da'a. Now, the importance of justice in a society: one, social stability and order. There is social stability. Idan kowa ya san aikinsa a gida, idan kowa ya san aikinsa a al'umma cikin anguwa, za a samu rayuwa na walwali. Ma'amala zai tafi da kyau domin kowa ya san asali ko kuma ya san ainihin abin da ya cancanci yi. Stability and order. Everything is in order. Amma kaga wani yaro, domin gidansu is not in order, yadda zai yi magana a anguwa za ka gan shi maka ce kaman ba shi da charity, because he doesn't know the identity that he's supposed to release. The foundations of the society means an interaction that respect each other. Addini na Allah ne. Allah ne mai shari'anta kowa. Dukkanmu muna tafiya wuri ɗaya ne, muna ta kiran suna na ƙarshen a ciki, bayan sunan annabin na ƙarshen sai mu karasa da Allah. So all of us, we are pointing towards one goal. But what keeps us together is when we respect one another. Respect the religion of this one, give him the right. To, idan an fara baka paper, wato ana ce ka shirin nadin kayanka. The importance of justice. Now, justice in a society, justice is the most significant and widely debated goal of a state and society. Almost all political ground theories of the idea of the states, an idea of the family, an idea of an individual. What is the concept of that justice in you? Menene kuduri da ka sani akan wannan adalci? Adalci nan suna ne wanda kana jinta ne ko kuma yanayi ne na rayuwa? Indeed, justice is so central to society or to the society that every civil rights moment is crucial. It's a crucial moment for justice. Every movement. There should be justice in your toilet. There should be justice in your bed. There should be justice in your interaction. There should be justice in your eating habits. Bari in ba ku wani dariya. Marigayi tsohona Yana kwance a farfada. Sai kanina ya auro wata ya kawo gida. Yana kwancen shi fa, sai ta shiga kamun ruwa. Ka san ko zamani ya sa mata ko kuma mutane ko mu maza ma za ka shiga wurin kama ruwa, mutum na waje yana jin karan abin da yake faru. Ko ta sunkuya yaya ne fitsarinta, sai fitsarin ya yi kara fararararara. Da ta fita sai mahaifina ya kira mu, ya ce gaskiya matan wane ta mishi fitsari a kai. To, mu yara ba mu gane ba, mun so mu ce to a wani gefe ne mu gan kai din. Amma he was speaking allegory. To, yadda na yi sauri na kau da wannan magana, sai na ce mishi, mahaifi, kila a gidansu haka suke yi. Ka san tsohuwa, dukan ku biyu ba ku yadda ma mu yi tafiya a cikin gida da guntun wando ba, sai dai za mu je ƙwallo ko? Suka ce eh, ya ce eh. Na ce to wakila a gidansu ba haka nasu koyarwan ba. To kila ita kuma bata san cewa zuwa kama ruwa a gidanmu ana yin ta da dokoki da ka'idodi da kuma imani. Sai ce fa, eh, na ce ka gan sunan mahaifinta daban, sunanka kuma daban. Kila ta zo kenan domin mu koyar da ita. Me nake son fada a nan? Kada ka ga wani yana yin abu, ka yi ƙoƙari ka kusance shi, sai ka tambaye shi domin ka gane ko Allah ya kawo shi gurinka don ka taimake shi, ka koyar da shi, ka ba shi ilimi, ka ce mishi wannan abun fa ba shi da kyau, amma ki yi haka ko kuma ka yi haka. A ƙarshe duka, idan za a yi adalci, adalci kuma yana da wani abu na kiran shi rungume kadara. Akwai lokacin da za a zo raba wani abu a nan, sai bai kai kanka ba, menene tunaninka? Ko kuma ana raba wani abu a nan, sai an baka ƙarami, kai kuma kana tunanin babba. The justice is that everybody should be treated equal, and what you get is appointed to your own. Rokona ko kuma addu'a na, bisa ga koyarwa da El-Zakzaky ya kawo, ya shuka a cikinku, ya yadda cewa mu ku san darajar mu, mu ma mu san darajar ku. Addu'a na shine wannan koyarwa ya ci gaba a wannan ƙasa, ya ci gaba a Nasarawa State, ya ci gaba a Nigeria, ya mamaye mu har lungu-lungu. Kazalika, salamu alaikum.